Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 15. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin ƙyalƙyalin ƙauna. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda ko motsi bai kuma ture ta ba, ci gaba da aikin da yake yi kawai. Hakan yasa ta ɗago idanuwanta ita ma tana kallon email ɗin da bata da damuwa akan Mahir. Shi yasa ma bata taɓa zargin shi ba, saboda ta san ita kaɗai ne mamacin da ke rayuwar shi, ita kaɗai ce macen da yake kulawa, ita kaɗai ce macen da take kasancewa a cikin koma ina ne oho. A littattafan da ya gabata, ko in ce a littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Maman Shakur, wanda ni Sadiq Namiji wanda ke karanto muku shi ko. Ganin wani cartel organization na Iran yake tura ma sako yasa ta mai da fuskanta wuyan shi abun ta hankalinta kwance. Fitana ta ƙara ƙanƙame shi, tana son ma Pablo, tana son Pablo soyayya da ita kanta ma bata san iyakan kanshi ba. She loves this boy sama da rayuwanta. Jin jikin shi tare da nata kawai yasa ta ji kamar ma bata da matsalan komai a duniyar rayuwarta. Kusan mintuna 20 ya ɗauka ya bata yana aikin, sannan ya rufe system ɗin da wani kalan sauri. Ta sake shi ta dawo ta gaban shi a shagwabe ta ce, "Pablo, ba ka kula ni ba?" Mayun idanuwan shi ya zuba mata yana kallon fuskar ta, hakan yasa ta yi wani kalan murmushi ta ce, "Come to mommy, Joe." Ta wani kalan rungumo shi tare da kamo hannayen shi ta ɗaura a bayanta, tana ƙara shigewa jikin shi tare da sauke ajiyan zuciya ta ce, "Hold me, hold me tight. I miss you, baby. I miss you." Kusan mintuna 2 suna nan a haka, murya can ƙasa ƙasa ce, "Can you let me go now?" Girgiza mai kai kawai ta yi da sauri, a hankali ta ce, "Ya haƙuri, ka yi haƙuri ka ɗan ƙara min one more minute. I've been missing you sosai. Baby na muwa." Tana ƙirjin shi fik tana ƙara ƙanƙame shi sosai. Kusan kamar mintuna 30. A'a, sekon 30 ta ƙara a jikin shi, sannan ya saka hannuwa ya ɗan ture ta. Ya miƙe tsaye, ko kallon ta ma bai juya ya wuce. Ya tafi closet ɗin shi, ta bi shi da kallo kamar ma za ta haɗe shi ta ido. Bai wani jima ba ya fito sanye da tirikwata black and white da wata V-neck t-shirt black. Yana wani kalan mahaukacin ƙamshi, kafan shi sanye ne da Crocs fari. Agogon Rolex ne da ke ɗaure a hannun shi ya kalla ya ga mintuna 5 to his meeting. Knocking kofan shi aka yi, hakan ya sa a natse ya ce, "Come in." Bude kofan aka yi, Dan ne riƙe da wata iPad a hannu ya ce, "Sir, it's almost time for your meeting." Da sauri Hajiya da ke zaune akan gadon shi ta ce, "Je, gashi nan zuwa." Ƙarasowa gaban gadon yayi zai ɗauki wayan shi, da sauri ta riga shi ɗauka, tana murmushi tana kallon kan fuskan shi ta ce, "Ka je, zan kawo maka." Kallon fuskan ta yayi, sai kuma a yangance kamar wani ajebota ya juya mata idanuwa irin ke kika sani ɗin nan. He don't care, ya juya ya fice. Hajiya ta yi murmushi ta bi shi da kallo sai da ta ga ma ya fita ya rufo ƙofa, sannan ta danna wayan nashi da sauri, sai gashi nan ta haske babu ko passport. Dube-duben cikin bincike-bincike ta shiga idan ma tabbatar da babu wata mace da ke kiran shi. Ganin babu, yawanci calls nata ne a wayan ma, babu ma wasu kira sai nata, sai na Nas da Wike. All other calls nashi a business phone nashi ake yi, wanda ma wayan na tare da Dan. Wani kalan murmushi ta yi ta ce, "Na san I am the one for my baby, ni kaɗai har abada, har abadan abadan." Ƙaramin tawul nashi da ke a gefenta ta ɗauka tana murmushi ta kai saman fuskanta, ƙamshi sosai yake ba na wasa ba. Ijiyan zuciya ta sauke tare da kwanciya kan gadon nashi tana wani rungumo pillows nashi na kan gadon da ke ƙamshin jikin shi sosai, sai feeling kamar ma shine ma ta runguma take ji. Kafin can ta tashi tana tafiya a hankali tana ta murmushi ita kaɗai tamkar an bata gadin gwaiwa. Closet nashi ta shiga, tawul da ya amfani da shi ta gani ya jefar akan kujera, ɗauka ta yi tana murmushi ta bi ko ina da kallo tsaf tsaf, dan akwai na gyara mai ɗaki na musamman, akwai mai gyarawa. Fitowa ta yi riƙe da tawul ɗin ta wuce bathroom nashi ta buɗe ta shiga, ko ina is so clean. Wani classic laundry basket da ke wajen ta wuce ta je ta buɗe. Yawancin designers ne boxer nashi da singlet na wajen. Murmushi ta yi ta ɗaure tawul ɗin akan kafaɗarta, ta saka hannuwa ta ciro boxer nashi ɗaya na original Tommy ta ɗauka. Bin boxer ɗin ta yi da kallo tana mammatsawa ko za ta ji kyau. Kawai kawai. Kayau kayau kayo kawai, murya can ƙasa ƙasa ta ce, "Idan bananan baya nan baya ma jin sha'awa balle ya bata shot nashi."
Kafin a hankali ta kai boxer saman fuskanta ta matse daidai gaban wajen kan hancinta. Cikin wani kalan murya ta ce, cikin wata kasalalliyar murya ta ce, "Ya Allah, I love my baby, my Mahir." Komi nashi kamshi, har shi karan kanshi kamshi. Ko ina nashi kamshi, komi nashi kamshi, bozan shi kamshi. Murmushi ta yi ta jaye boxer ɗin daga kan hancinta, sannan ta saka hannuwa ta kwashe duka boxer da singlet na wajen. Washing machine ɗin da ke ɓangare ɗaya na bayin ta wuce ta jefa komi a ciki tana murmushi ta rufe ta ce, "Lazy boy kawai. Ga washing machine ga komi, but ba zai iya sawa a mashin ba. Shi yasa short nashi sun kai guda 300." Murmushi ta yi ta zazzage omo sannan ta kunna ta wuce ta fita daga wurin.
Incoming voice call from my sister Marbon Sim Mountain.
Bayan ta zazzaga omo ne ta kunna ta wuce ta fita daga bayin dan ma zai gama wankin ya kuma yin drying, ta fito dan zuwa ɗakinta ta yi wanka ta canza kayan jikinta. Yana buɗe ƙofa ya fito daga ɗakin shi, wani lafiyayyen ƙamshi ne da ke hancin shi da sai da ma ya tsaya ya kalli ko ina dan ya san ƙamshin abinci yake ji. Gidan nan ba a taɓa ɗaura abinci ba, sai dai a saya, ba a ɗaura abinci a girka. Wani kalan kuka cikin shi yayi da ya sa ma da sauri ya kalli cikin shi. Wallahi sai yanzu ya ma tuna the last time da ya ci abinci. Was tun ranar ma da ya ci tuwon nan fa, in bai manta ba shekaran jiya kenan ko shekaran jiya wancan shine ma ya san ya ci abinci ya ƙoshi ko. Dan yatsa ne fuska yayi, ya sa bakinsa ya ɗauki baƙin glasses nashi a idanuwa ya sanya na Ray-Ban da ya mai bala'in kyau, ya fara tafiya a natse cike da isa. Dan da ke zaune a falo tare da Sunas ne, kamshin shi kaɗai ya ji, da sauri ya miƙe tsaye yana kallon stairs ɗin. A hankali yake sauka daga kan stairs ɗin, wani kalan sanyi ya ji na shiga cikin jikin shi. At this point ya fara yadda he is sick ko kuma ma zai rashin lafiya ne. Dan wannan yawan faɗuwan gaban, jin sanyi da tafiya kamar ma na tsutsa da yake ji a cikin shi is so abnormal. Ƙarasawa saukowa ya tsaya a daidai gaban last staircase ɗin. Sosai kamshin abincin ke ratsa hancinsa da ya sa cikinsa ya shiga wani lafiyayyen kuka kamar ma inji, abun kamar ma wani tsafi. Gently ya juyar da kanshi ya kalli ƙofar kicin ɗinsu da ke a wajejen dining. Kamar akwai wani magnet na jan kafan shi. Samun kanshi yayi kawai da fara tafiya yana dumfaran hanyar kicin ɗin. Tsayawa yayi a gaban kicin ɗin, ƙirjin shi na bugawa. Hakanan yana jin abubuwa na tafiya a cikin cikin shi kafin nan a hankali ya kai hannuwan shi ya murza handle na kofan ya buɗe. Yasmin ya gani tsaye a gaban shi. Ga wani katon pot akan gas, hannunta riƙe da chocolate, a'a, cokalin girki. Tana juya shinkafa, ɗaya hannun kuma na kan fuskanta tana share hawayen da take ta yi tana kuka. Ɗayan burner kuma wani babban pan ne a kai da yake soya kajin da ta yi abubuwan da ya kamata. Hannayen shi guda biyu ya zuba a cikin aljihun wandon jikin shi yana kallon ta cike da mamaki. Wa ya fito ma da ita, wa ya saka ta wannan aikin? Tana cikin juya shinkafa, kamshin turaren da ta ji da safe ya wani da ke hancinta da ya sa cikin kuka ta hura hancinta ta shiga motsi da hancin kamar ma mai shinshina abu. Sai kuma da wani kalan sauri kamar wacce aka kira ta, ta juyo ta kalli ƙofa, haɗa idanuwa da mutumin ɗazun tai. Duk da ya saka glass sannan ya ƙara canza kaya from na ɗazu, faɗuwa sosai gabanta yake. Hakanan ji ta yi ta kasa jure kallon, a hankali ta sauke kanta ƙasa. Wasu hawaye na zubo mata, ta kai bayan hannuwanta ta share da sauri. Strictly babu alaman wasa ko raha akan fuskan shi ya ce, "Waye kai da har ya fito da kenan?" Kasa ɗago kanta ta yi ballantana ta mai magana, cikin tsawa ya ce, "Wa ya fito da ke?" Ba ƙaramin firgita ta yi ba, da sauri ta ce, "Wata mata ce ta fito da ni." Ta yi maganan tana ƙara mannewa jikin wani wajen, ta ma manta ma wuta ne ma ta kunna a bayanta. Mun fuskanta yi da kallo, sai a lokacin ya ga ƙululun goshi, wannan ƙulun goshin nata. Hakan ya sa ya ɗaga ƙafa ya shiga kicin ɗin a wani kalan firgice, ta sake matsawa jikin wani kaman ma dama abun gas ne. A wani kalan firgice ta sake matsewa jikin wajen kamar ma dama abun gas ɗin ke so kenan. Abun da gas ɗin ke so kenan. Igiyan hannun riganta kawai ya kama da wuta, bata ma lura da haka ba. Da wani kalan sauri mai ya ce, You hand." Kallon hannuwanta ta yi, ganin wuta ya kama hannun riganta ya sa ta wani kalan ƙwara uban ihu da sai da ya bi ko ina na gidan Sunas ɗin. Duk suka tattaso da gudu suka ji ihunta. Yana zuwa wurin bai yi wata wata ba, wani kalan kama hannuwan rigar nata yi, bai damu da wutan ba. Sa hannuwan shi yayi ya kama wutan, hakan ya sa ta mutu. Dan kafin ma ya kai ta gaban tap zai iya ƙona ta, sannan ya ja ta zuwa gaban tap ɗin, ya buɗe tap ɗin nan da sauri, ya tara hannuwanta yana jiƙa hannuwan da rigar ruwan, sannan ya ɗage hannun riganta cike da ɗan damuwa da shi.
Shi kanshi ma bai ma san yana nunawa ba. Ya kalli smooth brown skin, fatan hannunta da ke sheƙi, ya ce, "Are you hot? Ya ƙona ki a wani waje? Ina ruwanka idan ma ta ƙone?" Kaman daga sama suka ji muryan Hajiya. Da wani kalan sauri Yasmin ta fisge hannuwanta ta koma bayan Mahir. Da sauri da ya ɗago ya kalli Hajiya. A ruɗe Yasmin da ke bayan shi tana goge hawaye, murya can ƙasa ta ce, yanda daga ita sai Mahir ɗin za su iya jin maganan da take ji, ta ce, "Please kada ka bari ta dake ni. Please ka je dan Allah, tsoronta nake ji sosai. She wicked." Wani baƙin luƙuƙin abu ne ya tsaya ma Hajiya a wuya ganin yadda yarinyar ta maƙale a bayan shi kamar ma za ta shige cikin jikin shi. Shi kuma Mahir ko matsawa ma bai yi ba, balle ko gezau, kamar ma babu, kamar ma ba abu take gaya mai yana saurara ba. A kufule tana kallon su tace, "Wallahi wallahi idan baki fito daga bayan shi ba, kin je kin duba abin da ke wuta ba, sai na kashe ki, na rantse da girman Allah." Wani kalan mugun kallon Mahir ya ma Hajiya, cikin kakkausan murya ya ce, "Waye ce ki fito da ita daga inda na kulle ta?" Cikin tsantsan kishi da ya kasa ɓoyo a fuskan Hajiya ta ce, "Akan me ba za ta yi aikatau ba? Ubanta na can yana gana ma drivers namu azaba, ita ba za mu ci ubanta ba?" Strictly Mahir da ke kallon ta ce, "Get out." Kallon kanta Hajiya ta yi, ga sunas da Wike duk a wajen, yana ce mata "Get out." Za ta ƙara magana ya daka mata wani kalan lafiyayyen tsawa da ita kanta Yasmin sai da mata firgita. Ta duka ƙasa ta ce, ya ce, "I said get out of this kitchen." Kallon Mahir Hajiya ta yi, sai kawai ta juya ta fita da sauri. Su ma suna tsin kamar munafukai, juyawa suka yi suka fice daga kicin ɗin, ganin yadda Pablo ya ma Hajiya ihu kamar yaran shi, kamar ƴar shi, ita kuma ta yi mayar biyayya. Ƙarasawa gaban gas ɗin yayi ya kashe komi, sannan ya tsaya a wajen. Yadda ya kalle ta, yanda ta tsuguna ta kasa kallon shi, sai goge fuskanta take da bayan hannu. Wani iri ya ji, sai kuma ya ɗauke kai a kufule ce, "Come here." Babu musu ta zo, ganin yadda kowa na gidan ke tsoron shi, yake musu ihu, daga gani ma babban azzalumi ne shi. Har ta ƙaraso gaban shi ta ɗan tsaya nesa da shi, kallon ta yake, abinci ya kalla ya ce, "An gama?" Girgiza mai kai ta yi ba tare da ta kalle shi ba. Wani iri ya ji haka yasa ya ɗauke kai ya ce, "Me ya rage?" A hankali kamar ‘yar yarinya ta ce, "Socin kazan. Zan maida shi paper checking ne." Agogon hannun shi ya kalla ya ce, "Yi sauri, yi sauri. Ki yunwa nake ji. I hope ba rubbish kika dafa ba. Rubbish mai uban kamshi." Yayi magana yana wucewa wajen kujera da ke jere gaban island na kitchen ɗin ya zauna ya ce, "Make it be fast." Gyaɗa mai kai tai kamar ma yar baby, ta saka cokali ta tsamo kajin, sannan ta shiga haɗa sauce ɗin bayan ta kunna gas ɗin. Tunda take aikin ko cire idanuwa na second ɗaya ba ta yi daga kanta ba. Ai, ba ta yi daga kan aikinta ba, haka shi ma bai cire idanuwa daga kanta da yake kallo tana aiki ba. He don't know about kawai dai he don't know no. Bai ma san dalilin da yasa yake mata kallon nan ba, kamar zai cinye ta da idanuwa. Bai taɓa jin ya ƙosa ya ci abinci ba sai nata, ba don komai ba sai yadda ma cikin shi ke wani masifan kuka saboda yadda ƙamshin girkin ke neman hallaka masa hanjin cikinsa. Shi yasa kawai sai yake jin kawai gara kawai ya ci abincin nan ya magance wannan matsalan kukan cikin ɗin. Cikin mintuna 4 ta gama tsaf, ta kashe gas ɗin, ta juya ta kalle shi, haɗa idanuwa suka yi, duk da akwai baƙin gilasis a idanuwan shi, but ta san ita yake kallo. Sauke kanta ta yi ƙasa hankali ta ce, "Na gama." Dan yatsi ne fuska yayi kafin nan a yangance kamar wanda ake roƙo ya ce, Sai samin ki sa ma kanki." Sai dai ya magana ya ɗan kalli bakin shi, to me ruwan shi ma da ta sa ma kanta ko kar ta sa ma kanta, wannan ba damuwanta ba. Wani plate mai kyau ta ɗauka ta zuba mai Chinese fried rice da ta dafa mai mai ƙwai a ciki. Ta saka pepper chicken guda uku a kai, sannan ta ɗaura a plate. Wajen fridge ta kitchen na kitchen ɗin ta je ta samo cucumber da apple kaɗai ta gani a gidan, hakan yasa ta yi cucumber and apple drink a juice nasu ta juye a jug. Jug ɗin gaba ɗaya ta cire, ya yi sanyi sosai, ta ɗaura akan tire ɗin da cup, ta saka cokali sannan ta ɗauko. Tana tafiya a hankali sai kallon ta yake, ta kawo mai a gaban shi ta ijiye ba tare da ta kalli kan fuskan shi ba. Ko da abincin ma babu daɗi, he must give her the credit na plating na abinci is super beautiful. Abinci looks appealing ma idanuwa. Ɗaukan tire ɗin yayi ya ce, "Ki sa naki ki fito ki same ni a dining." Fitowa daga kicin ɗin yayi, kallo ɗaya yana wa Hajiya da ke zaune a falo, sai karkaɗa kafa kawai take kamar wacce ma za ta zare ta bi shi da kallo. Kamar wacce za ta zare ta bi shi da kallo cike da mamakin ganin shi da tire na abinci.
Dining ya wuce ya ijiye abincin, ya ɗago kai yana kallon ƙofan kicin ɗin. Jin shiru ya sa ya miƙe tsaye gaban kicin ɗin ya je. Ya rakuɓe ya ganta a gefe ƙofa riƙe da plate ta zuba abinci kaɗan da nama ɗaya da cokali. Fuska ɗaure ce, "Go and get water." Gyaɗa mai kai kawai ta yi, ta juya ta ɗauko bottle na water guda ɗaya. Juyawa ya ce, "Follow me." Fitowa ta yi kanta a ƙasa kamar ma ka ce ci ta kwasa da gudu. Corridor ya yi wani ɗaki da ke kusa da study nata. Ya buɗe sannan ya juya ya kalle ta kanta a ƙasa ta wuce ta shiga ciki. Ɗaki mai kyau ne ga lafiyayyen gado. Shiga ya zare key bayan ƙofan zai wuce ya fita da sauri. Da sauri ta ce, "Hijabi na yana wajen su. Ai, hijabi na yana wajen su Farida, ka ɗauko mini." Wani kalan juyawa ya kalle ta tare da saka hannuwa ya zare bakin gilas na idanuwan shi ya zuba mata idanuwan shi. Da sauri ta sauke kanta a ƙasa. Cikin wani shegen murya ya ce, "Aike na kike?" Girgiza mai kai ta a hankali kamar ma wata marainiya. Haka nan kawai ya ji yadda ta yi ya sosa mai rai sosai. Mai da gilasis ɗin nashi a ido kamar ma ba zai magana ba, sai can ya ce, "Sisters ɗin naki sun tafi gida da hijabinki." Da wani kalan sauri ta kalle shi ta zaro manyan idanu ta ce, "Gidanmu?" Faɗuwa gaban shi yayi ganin idanuwanta da har wani walƙiya haske suke saboda ƙwallin wannan kwalli da ke idanuwanta. Samun kan shi da sassauta murya ya ce, "Eh." Da sauri ta ce, "Dama baka kashe su ba, da gaske kake?" A hankali ya sake cewa, "Eh." Wani kalan murmushi ta saki da ijiyan zuciya da sai da ya ji ƙirjin shi ya buga dam. Da sauri ya juya zai fita kamar daga sama ta ji ta ce, "Ni me yasa baka sa an maida ni gida tare da su ba?" Wucewa ya fita daga ɗakin ya jawo kofan zai rufe, sai kuma ya buɗe kaɗan ya leƙo da kanshi ya kalle ta hankali ya ce, "Saboda babanki na da taurin kai." Ya jawo kofan ya buɗe, hararan ƙofa ta ce, "Kai ne ma mai taurin kai ba babana ba. Ga kanan kamar ma boss ɗin fim. Babana kuma shine actor kuma shine zai ci at the end." Karab dukkan maganar na a kunnen shi jim yayi, sai can ya saki gajeren murmushi. Yarinyar nan magana ne a bakin ta, ka kalli fuskanta kaman ba za ta sa ko an sa mata hannu a baki ba za ta ciza ba, amma in ta zaro magana ko sai ka rantse da Allah ba ita ta yi maganar ba. Bude kofan yayi sai da ma ya sake lekowa sai da ta firgita a tsorace ta kalle shi. Hannu ya kai dan sauƙi gilas na idanuwan shi kaɗan zuwa ƙasa ba tare da ya cire su ba. Ya kalle ta da sauri ta ɗauke kai ganin ƙwari idanuwan shi. A natse ya ce, "In this game, I Pablo the boss will always win against actor." Baban naki kenan. Ya jawo kofan ya buɗe ya saka key ya jefa key ɗin a cikin aljihu ya wuce ya dawo falo. Ko kallon Hajiya bai yi ba da ke bin shi da idanuwa ya wuce dining zama ya ɗauki cokali ya ɗebi abinci zai kai baki. Habawa ji Hajiya ta idan ba ta yi aman abin ba za ta mutu. Tasowa ta yi kamar an jiyo ta ta taho dining ɗin ta tsaya mai aka ta ce, "Yanzu abincin ƙaramin yarinyar nan zaka ci?" Eh. Tashi na yayi ya taho da sauri ya wuce kicin. Wike da Dan biye da shi. Dan abincin ya shiga idanunsu suna wani kalan kamshi ne, wallahi kamshi kamar ma zai kashe su haka suke jin kamshin abincin. Dama kawai suna jira Hajiya ta bar falo ne kawai su shige kicin su ma su kwaso. A hankali ya buɗe bakin shi ya kai abincin bakin shi, wani kalan lumshe idanuwa yayi yana jin kamar zai shiɗe saboda daɗi. Kunnen shi har ji yake tana zuit zuit zuit. Cikin fushi Hajiya ta ce, "Ni kama ihu a gaban kowa saboda yarinyar can Pablo eh? Ina yi maka magana kai banza da ni." Shi wallahi zai iya rantsewa baya ma jin abin da take cewa, abinci kawai yake ci, ba ƙaramin daɗi abincin ya mai ba. Jug na juice ɗin nan ya ɗaga ya tsaya ya kai baki. La haula wala quwwata illa billah aliyul azim. Jiye kaman zai zare saboda daɗi, kaman ma ba mutum ya girkin nan ba, kaman wani mashin ne ya girka abincin nan. Juice ɗin jiye kaman yana bin all the beans na jikin shi yana sanya su is so damn refreshing and calm. Ba suga sai natural zaƙin apple. Juyawa Hajiya ta yi fu ta wuce sama rai a ɓace tas ya cinye abincin da kazan yana mamakin how smart girl can cook like this. Daga nan dining ɗin yana jin yadda su Nas ɗin ke santi, har ma muryan Dan yake ji suna dariya suna yabon Yasmin. Kamar daga sama sai ga Hajiya ta shiga saukowa daga stairs. Tawowa dining ɗin da yake zaune ta yi riƙe da wayanta hannu ta ƙaraso gaban shi, wayanta ta miƙa mai ta ce, "Ga head driver ya yi mini saƙo ta wani strange number an sake su, ya ce yana ta kiran number Nas baya shiga. Ka san Nas ya canza layi."
Karɓan wayan nata yayi, ya duba saƙon, ya ijiye wayan a dining, ya miƙe zai wuce. Da sauri ta ce, "Yaushe zaka sa su Wike su je su yi dropping nata, tunda babanta ya saki drivers namu?" Stairs ya fara hawa ya ce, "Not yet, I'm keeping her here for now." Wani kalan faɗuwa gaban Hajiya da sauri ta kalle shi, sai kuma ta bi shi a baya da sauri yana shiga ɗakin shi. Tana biyo shi tare da mai da ƙofa ta rufe. Hakan ya sa ya juya ya kalle ta, ya zare gilas na idanuwan shi yana ijiyewa akan kujera. Ta. Ba mu san me zai faru ba, amma dai duk koma menene zai faru kwaɗa da ne a littafi na gaba da bincike yadda za ta kasance. Ni ba dai ba san abin da zai faru ba, sai mun je da ku littafi na gaba. To ya ce a wannan wurin za ta ci gaba da zama mu ko ba san menene za ta ke masa ba, ko za ta ke masa juice ne yana sha ne, ko za ta ke masa abinci ne. To na rantse da Allah in ya fita gidan nan kwanan yarinyar nan ya kare. Domin Hajiya karta za ta yi.